Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wani hadisin da Imam Muslim ya fitar da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ajaban li amril mu'min, kai akwai burgewa da ban sha'awa ga al'amarin mu'min. Inna amrahu kulluhu khair, duk lamarin mumini alkhairi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai, abun akwai ban sha'awa da burgewa da al'amarin mumini, lamarin mumini dukkan al'amarin sa alheri ne. Yace walaysa zaka li ahadin illa lil mu'min, amma ba mai samun wannan abun burgewa da ban sha'awa sai mumini kadai yake iya samu. Yadda abin yake, manzala ce in asabathu dharra'a sabara fa kana khairallah. Idan kunci ya same shi, wata damuwa, rayuwa ce dama, ai duniya ba aljanna ba ce, sai ya samu damuwa ko wani kunci ko yau da kullum, sabara sai haƙuri, ba mai sani, fa kana khairallah, sai hakan ya ƙara zan masa alkhairi. Gashi ba kunci ne, amma manzala ce sai hakan da ina haƙuri sai zai masa alkhairi. Yace wa in asabathu sarra'a, idan yalwa ta same shi, arziki da sauran abubuwa da kake so ka samu, shakar kuma sai gode wa Allah, ya sake koma ga Allah, fa kana khairallah, sai al'amarin iza sake zai masa alkhairi. Manzo Allah sai ce ba mai samu haka sai mu'mini.